Assalamu alaikum, sunana Najib Ayuba. A wannan lokaci ina tare da
Tare da ni Abdullah Bolinho.
A yau za mu yi duba ne akan sabon tsarin FIFA Club World Cup shekara ta 2025, wanda aka fi sani da kofin duniya na ƙungiyoyi. Wanda ya kasance ƙungiyoyi guda 32 ne za su gwabza a tsakaninsu domin tantance ƙungiyar da za ta lashe wannan gasa.
Tsohon tsarin kofin yana da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ƙwaya bakwai, kuma ana kammala shi a mako ɗaya ne kacal, saɓanin wannan sabon wanda za a fara a shekarar nan ta 2025, inda akwai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ƙwaya 32 da za su halarci wannan gasa kamar dai kofin duniya na ƙasa da ƙasa, kuma za a ɗauki wata ɗaya ana yin wannan gasa.
Tsarin gasar yanzu ya koma za ana dokawa ne bayan shekaru huɗu kamar yadda ake doka kofin duniya wanda aka fi sani da World Cup. Kuma duk ƙungiyar da kaga ta tsinci kanta a cikin wannan gasar, hakan ya samo asali ne daga irin rawar da ta taka a shekaru 4n da suka gabata a kofin zakarin yankunan su da ake dokawa.
Za a fara wannan gasa 15 ga watan Jun a kuma karkare ta 13 ga watan Julai a cikin wannan shekara ta 2025 da muke ciki. Amerika ita ce ƙasa mai saukar baƙi a wannan gasa da za a fafata.
A wannan sabon tsarin, waɗannan ƙungiyoyi guda 32 za a raba su ne zuwa rukunin gidaje guda takwas. Yayin da ya kasance kowane rukuni na ɗauke da ƙungiyoyi guda huɗu, kuma kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin nan guda huɗu za ta doka wasanni guda uku uku kafin ƙarƙare wasannin rukuni. Daga nan idan an kammala wannan wasanni guda uku, sai a yi duba da ƙungiyoyin da suka ƙare a mataki na ɗaya da na biyu a teburi, wanda su ne kai tsaye za su tsallaka zuwa matakin gaba wanda aka fi sani da round of 16, zagaye na 16. Daga wannan mataki kuma za a ci gaba da doka wasa ne inda za a tsallaka zuwa matakin quarter final, zagaye na takwas, a kuma tsallaka zuwa matakin semi final, wasan kusa da na ƙarshe, sai kuma wasan ƙarshe domin ganin ƙungiyar da za ta lashe wannan kofi.
Dukkanin wasannin zagaye na gaba wasa ɗaya ne kacal, sai dai idan an samu canjaras za a ƙara lokaci sannan a je bugun daga kai sai mai tsaron gida. Sai dai a baya bayan nan ne hukumar FIFA ta canja tsarin ƙarin lokaci zuwa bugun fenariti.
Yanzu za mu yi duba ne da wasu ƙungiyoyin da suka riga suka samu gurbin shiga wannan gasar a wannan lokaci shekara ta 2025, sabon tsari da aka kawo na cin kofin duniya na ƙungiyoyi.
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ƙwaya 12 ne za su wakilci yankin Turai a wannan gasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan.
Sauran ƙungiyoyi guda shidan da suka fito daga yankin Turai wanda aka fi sani da European ya haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ke Spain, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica da ke Portugal, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ke Italy, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ke German, da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto suma da ke Portugal. Sai kuma cikon ta 12n ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Red Bull Salzburg da ke Austria.
Daga yankin Amerika ta Kudu kuwa, waɗanda ake wa lakabi da CONMEBOL, ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ƙwaya shida ne za su halarci wannan gasa. Daga cikinsu akwai Flamengo, Palmeiras, Fluminense, Botafogo, River Plate da kuma Boca Juniors.
Tawagar ƙungiyoyi guda huɗu ne za su wakilci Afirka a wannan gasa sabon tsari shekara ta 2025, inda waɗannan ƙungiyoyin zai kasance su ne wakilan Afirka a wannan gasar, ya haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly da ke Egypt, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wydad Casablanca da ke Morocco, da kuma Esperance de Tunis da ke Tunisia, sai kuma Mamelodi Sundowns da ke South Africa.
Daga yankin Asia kuwa, ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ƙwaya huɗu ne za su buga wannan gasa. Daga cikinsu akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Urawa Red Diamonds, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ulsan Hyundai da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ain, ko kuma ku ce Al In.
Daga arewaci da kuma tsakiyar Amurka, North and Central America, wanda aka fi sani da CONCACAF, ƙungiyoyi guda huɗu ne za su wakilce su, wanda ya haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monterrey da ke Mexico, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Seattle Sounders da ke United States of America, da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Pachuca wanda Real Madrid suka doke a FIFA Intercontinental Cup. Sai kuma gurbi na ƙarshe wanda ya kasance na Club Leon ne aka ƙwace sakamakon mai gurbi ko kuma badakala wajen mallakar kai da kai na ƙungiya, wanda za a doka wasan playoff tsakanin ƙungiya ɗaya daga United States of America da kuma Mexico domin tantance ƙungiyar da za a ba wannan gurbi ta maye gurbi na huɗu a waɗanda za su wakilci North and Central America.
Ƙungiya ɗaya ce za ta zo daga yankin Oceania, yankin da aka fi sani da yankin ruwa, sai kuma ƙungiya ƙwaya ɗaya da za ta wakilci ƙasar da ke da masaukin baƙi. Ƙungiyar da za ta zo daga yankin Oceania ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Auckland City FC. Sai kuma ƙungiya da za ta wakilci ƙasa mai masaukin baƙi, ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami da ke ƙasar America.
A kowace shekara da za a doka wannan gasa, ko kuma in ce bayan shekaru 4 domin doka wannan gasa, akwai dama ga ƙasar da ta kasance mai masaukin baƙi domin ba da ƙungiyar da ta kasance zakara a wannan yankin nata na wannan shekarar ta shigo cikin rukunin ƙungiyoyi guda 32 da za a doka da su domin ganin cewa sun fafata a wannan gasa.
Sai dai kowa tambayar da yake a nan shine, me yasa manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa irin su Barcelona, Liverpool da Arsenal ba sa cikin wannan gasar? Hakan ya samo asali ne ana duba ƙoƙarin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a kofin zakaru na nahiyar su a shekara hudun da ta gabata, daga shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2024.
Dalilin zai iya kasancewa abu biyu. Dalili na farko ka iya kasancewa rashin ƙoƙarin da ƙungiyoyin suka a shekaru hudun da suka gabata a kofin zakarun yankunan su. Idan mun yi duba da waɗannan manyan ƙungiyoyi, sai mu yi duba da rashin ƙoƙarin su a kofin zakarun nahiyar Turai wanda aka fi sani da Champions League. Wani zai iya yin tambaya, amma me yasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba ta ciki idan muka yi duba da irin rawar da taka a shekaru nan kusa a kofin zakarun nahiyar Turai? Dalilin shine, daga tsarin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta gabatar akan wannan sabon tsarin ɗaukar kofi na kofin duniya na ƙungiyoyi, zai kasance babu dama ga ƙungiyoyi sama da guda biyu wanda suka fito daga league ɗaya ko kuma ƙasa ɗaya ya kasance sun zo sun doka wannan gasar, sai dai idan har ya kasance waɗannan ƙungiyoyin su ne suka ɗauki kofin zakarun nahiyar Turai na shekaru hudun da suka gabata. Abin nufi, ƙungiya da ta ɗauki kofin zakarun nahiyar Turai, ko da ya kasance akwai wasu wakilan da za su fito daga league ɗinta, ita ma za ta iya tsintar kanta, saboda ɗaukar kofin zakarun yankin ku yana baka tikiti kai tsaye domin ka doka wannan gasa. Yanzu bari mu yi duba da sabon tsarin kuɗaɗen da aka shirya za a kashe a wannan gasar ta FIFA Club World Cup shekara ta 2025, wanda zai kasance karo na farko a tarihin ƙwallon ƙafa.
FIFA ta ware zunzurutun kuɗi sama da dala biliyan 1 domin wannan gasa. Dala miliyan 525 kuɗin halarta wa ƙungiyoyi ƙwaya 32, dala miliyan 475 kuɗi bisa ga yadda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa suka samu nasara a wannan gasa, sannan dala miliyan 250 kuɗin tallafi da za a ba wa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da ba sa cikin wannan gasa.
Ƙungiyoyin da suka fito daga yankin Turai wanda ake kira Europe za su samu kuɗi aƙalla dala miliyan 12,800 zuwa dala miliyan 38,100. Ƙungiyoyin da suka fito daga yankin Amurka za su samu aƙalla dala miliyan 15,100. Ƙungiyoyin da suka fito daga arewaci da kuma tsakiyar Amurka za su samu kuɗi kimanin dala miliyan 9,500. Haka zalika, ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar da suka fito daga yankin Afirka za su samu suma aƙalla dala miliyan 9,500. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar da suka fito daga yankin Asiya su ma za su rabauta da aƙalla dala miliyan 9,500. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar da suka fito daga yankin ruwa wanda aka fi kira da Oceania za su samu aƙalla dala miliyan 3,800.
Ƙungiyoyin za su samu ƙarin kuɗi bisa ga yadda suka taka rawa a gasar. Waɗanda suka ƙare a matakin rukuni za su samu dala miliyan 2 a dukkanin nasara, sannan dala miliyan 1 a dukkanin wani can daras. Matakin zagaye na 16 dala miliyan 7.5, matakin kwata final dala miliyan 13, matakin semi final dala miliyan 21, matakin finalist, wato wanda suka yi na biyu, dala miliyan 30, waɗanda suka lashe kuma dala miliyan 40. Waɗanda suka lashe wannan gasa za su sami kimanin kuɗi har zuwa dala miliyan 125.
Yanzu mu yi duba da sabon kofin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta gabatar, FIFA, a matsayin kofin da za ta bada kyauta ga ƙungiyar da ya kasance ta lashe wannan gasa. Kofin ya kasance na da daraja da kuma farashi mafi rinjaye a kasuwar duniya. Sannan kuma kofin ya kasance yana da tsari da abubuwa na ban mamaki.
FIFA ta haɗa kai da kamfanin alatu na Tiffany Co da ke ƙasar Amerika domin ƙirƙirar sabon kofin. An bayyana sabon kofin ne a karo na farko 14 ga watan Nuwamba shekara ta 2024, kuma za a ba da kofin a karo na farko 13 ga watan Julai shekara ta 2025 a MetLife Stadium, New Jersey da ke ƙasar Amerika.
Kofin yana ɗauke da zinare mai daraja wanda ya kai kimanin karat 24, kuma yana ɗauke da fasalin duniya. Haka zalika, an zana tasawirar duniya a jikin kofin da sunayen ƙungiyoyin da suke amintattu wa hukumar ƙwallon ƙafa guda 211 da kuma yankuna guda shida da muke da su wanda suke amintattu a duniyar ƙwallon ƙafa.
A.
Akwai zane-zane da rubuce-rubuce na harsuna ƙwaya 13 da ke jikin wannan kofi, ciki har da Braille domin waɗanda suke fama da rashin gani. Wannan na nuna ƙoƙarin da FIFA take na wajen haɗa kowa da kowa a cikin duniyar ƙwallon ƙafa.
An tsara kofin ne bisa tsarin Burger Golden Record, wanda hakan ke nufin ƙwallon ƙafa saƙo ne daga nan duniya zuwa sararin samaniya. Haka zalika, ƙwallon ƙafa ta kasance wani abu guda da ke haɗa al'ummar duniya baki ɗaya.
Amma babban abin mamakin a nan shine yacce kofin yake kafin a buɗe shi da bayan an buɗe shi. Kafin a buɗe shi yana nan ne kamar wata garkuwa, bayan an buɗe shi yana juyawa ya koma siffar duniya, wanda yake wakiltar mabambantan ƙungiyoyi daga mabambantan nahiyoyi da suke a ƙarƙashin FIFA.
A lokacin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta gabatar da wannan kofi, ta buɗe shi da wani ɗan makulli wanda ya kasance shi ma na zinare ne. Wannan ya ƙara wa kofin kwarjini da daraja a idon duniya. Haka zalika, wannan ya nuna cewa ita gasar ta kasance babba kuma na da muhimmanci a wannan lokaci.
Wannan sabon kofin ba kawai zinare ba ne, yana ɗauke da tarihi da fasaha da kuma alaƙar da ke tsakanin al'umma. Shin wace ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuke gani za ta iya lashe wannan sabon kofi a karo na farko? Shin kuna ganin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga Afirka za su iya lashe wannan kofi? Ku rubuta mana a comment section, muna godiya.